Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban labarin 'Yar Aikin Karuwai, kashi na 13. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya a inda muka ji Miracle tana cewa, "Ƙarfe 2 na tashi ina yin sallah na koma bacci. Sai ƙarfe 4 na tashi ina sallah na faɗa kicin na yi white rice ta ji su green beans. Na shirya miyar jajjage ta sha kifi na haɗa coleslaw. Mai gadi na zuba wa nasa, yana ta jin daɗi ya karɓa yana godiya. Wanka ne na ɗauko wata jallabiyar milk mai hula. Na wanke wacce na cire na zauna na ci abinci na ƙoshi. Sannan na gyara wajen da kicin. Kayan da na wanke na tattara na goge masa sun bushe tuni ma. Na adana a inda yake ajiye kaya. Ina ɗaki ina murza foda sai gashi ya shigo, sallamarsa na ji. Da sauri na fito falo, ya kalle ni ya ce, 'Ki daina saka min kayana na faɗa miki.' Gabansa na koma ina murmushi, na ce, 'To wanne zan saka?' Shiru ya min, na ce, 'Abinci fa, ka ci kafin mu fita mana.' Hannunsa na riƙe mai mugun laushi, tsikar jikinsa ce ta tashi. Ya ji wani yar ko ina a jikinsa, hannunsa ya yi ƙoƙarin janyewa. Na ce da shagwaɓa, 'Sai fa ka ci abinci na.' Rungume shi na yi, wani tsaki ya ja da sauri na matsa gefe daga jikinsa. Harara ya watsa min tare da jan ƙwafa. Sorry na furta kaina a ƙasa. Dining ya nufa, na yi serving nasa, ya ci ya ji wani shegen daɗi, ai sai da ya ci da yawa ya ƙoshi. Yana gama shan lemon da na haɗa, 'Let's go,' ya furta. Yana shan ruwa tare da kuskure bakinsa da ruwan ya haɗiye. Na rataye jakata, babu ko ɗan kwali sai hular gashina. Babu mayafi a gidan, haka muka tafi ko a jikina. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Gaban mota na buɗe na shiga, shi kuma ya zauna a mazaunin direba. Yana tashin motar na kunna mana kiɗa, ya kalle ni ya ce, 'Malamar kiɗa.' Hon ya yi, mai gadi ya buɗe gate muka fice zuwa katafariyar shopping mall. Parking yayi ya fito, ni ma na buɗe na fito muka jera da jallabiyata, ya ce, 'Ɗora hular rigar taki a kanki.' Yanda ya ce na yi, na saka hannu cikin nasa muka shiga a haka. Yana ta so ya ƙwace hannunsa amma na ƙi yarda, a hankali ya ce, 'Ba kyau fa.' Kukan shagwaɓa na fara masa, ya ce, 'Za ki tara min jama'a fa.' Na ji mu je. Shiru nai muka tafi a haka. Dogayen riguna ya siya min ready-made masu tsadar gaske, wasu 'yan Egypt, wasu 'yan Turkiya, wasu 'yan Saudi, sai namu irin materials kala-kala. Ake musu ɗinkin dogayen riguna masu kyau ga su nan dai. Takalma da jakukkuna ya siya min iri-iri da mayafai irin na 'yan mata ina wes. Ga su nan da yawa iri-iri, kayan bacci sai kayan makeup su ma na zaɓa. Muka koma layin sarƙa da 'yan kunne, ribbons da sauransu. Ya kashe kuɗaɗe sosai muka kwaso kayan, ya kwaso wasu nima na kwaso wasu. Muna zubawa a bayan mota sai ga abokinsa Khalil. Ya yi mamakin ganinsa da wata da bai sani ba, amma ya share ya ƙaraso inda muke. Khalil sallama ya muka amsa, ya kalle ni ya kalli abokinsa ya ce, 'Nawar, daga ina haka?' Nawar gabansa ya faɗi, baya so kowa ya sani ya gan shi tare da ni. Ni dai na ce da Khalil ina yini, ya amsa yana min wani kallo. Kawai ya ci gaba da magana da abokinsa. Suna hirar ofis, gajiya ne na dafa kafaɗar Nawar na ce, 'Na gaji, mu tafi gida.' Wata harara ya zabga min na tona masa asiri wai. Khalil ya ce, 'Akwai magana, ku je kawai,' ya yi gaba. Muna mota muka shiga yana mun faɗa wai sai kin tona min asiri a ko'ina. Na ce, 'Ni fa kaga kar ka dame ni, in ka gaji ka rabu da ni na koma inda na fito. Ba za ka takura mun ba, shut up, ba za a bar ki ki tafi ɗin ba.' Shiru nai na ji tsoro, baki na turo masa tare da ɗora kaina a kafaɗarsa. Ya ce, 'Ɗaga min jiki, ba na so, babu kyau, kuma ke musulma ce, Allah yana kallon ki. To sai haƙuri, ka haɗu da balagaggiya.' Saboda ya gaji ya ce na fi ƙarfinsa ya bar ni na tafi. Na ce, 'Na tara ruwa, don Allah yau kaɗan nausa cikin e.' Na kalle shi na ɗaga masa gira, a ransa ya ce na shiga uku da ƙadararriyar yarinya ta ishe ni da iskanci. A fili kuwa ko kula ni bai yi ba, na sake cewa, 'Daidai da kai ce ni, Allah harija ce ni, za ka ji daɗi. Ina da mata fa yarinya.' Na ce, 'Ni ina ruwana da matarka, mu babu abin da ya dame mu.'
A ransa ya ce, ni ya zan yi da ita, kar fa jarabarta ta sa ta je wajen wani ya biya mata buƙata. To yau dole na kawo securities gidan nan su yi gadinta. Ina jin sai yana waya da securities, ya ce yana son mutum biyar. Muna komawa gida ya taya ni muka kwashe kayan tas har ɗakina. Na zube na je na yi alwala, ya ga na ɗauko wani hijab ɗan madaidaici na saka. Ya ce, dama kina da hijab amma kika ce ba komai da za ki sa muka fita a haka. Na ce na sallah ne, duk inda na je idan za ni aiki da shi nake tafiya saboda sallah. Mamaki ya kashe shi, ya ce, kina sallah? Na ce sosai, ai sallah ba ta wuce ni. Ya ce to ba a karɓa, da ana karɓa da ba za ki lalace haka ba. Me yasa kika lalace da yawa haka? Kallonsa na ce burina ne tare da tada sallah. Na tafi sai da safe, ya furta abinsa ya wuce. Securities ya kawo gidan, ya ce kar a sake a bar ni na leƙo ko bakin gate. Suka ce an gama, ya tafi. Suna ta tsaron gida, aikuwa yau na ayyana zan je can gidanmu na sanarwa ƙawata Saralan ina gidan saurayina, don ni tunuma na sa masa suna saurayina. Na saka ƙananan kayan da na zo da su jiya, na fito zan tafi. Na ga sojoji a gidan, mamaki ina takowa tsakar gidan suka daka min uwar tsawa. Na kalle su, sojoji ne ba raini, salin alin, ban sake gigin leƙowa ba, haushi da takaici ya hana ni. A can ɓangaren dagaci yana zaune suna hira da anta amarya, suka sako zancen Rabi. Dagaci ya ce shegiya tana can, karki faɗa wa kowa, bakinki ƙanin ƙafarki. Tunda na kore ta da wata 6 na kasa haƙura saboda kar ma ta haɗu da nagari ko mai kuɗi, sai na koma gidan malamina Malam Ya'u, na ce ya sake cillata kar ta zo garin nan ko da wasa. Sai ya bani shawara ko a sa ta ta faɗa duniya. Lallai ta koma bariki, duk inda ta je kawai ta zama 'yar duniya karuwa, a sa mata son karuwanci, lallai ta faɗa cikinsa tsindin. Ai kuwa nan take na yarda. Ba ƙaramin kuɗi na kashe ba kafin a yi min aiki. Nisan ba na ƙaunar yarinyar nan ta nuna ta san ma. 'Yar tsintuwa yo ai 'yar shege ce, gara ma da ka cilla shegiya bariki, cewar amarya. Dagaci yana dariya yana jin daɗi, shi a duniya haka yake da hassada, a garin kowa ya san shi. Hassada ce ta yi masa yawa, ya fi so kawai a ce daga shi sai yaransa su ne za su ci gaba a rayuwa. Kaf garin haka yake wa mutane hassada, in dai Allah ya ɗaukaka ka baya ƙauna. Idan talaka ne wanda yake cin wahala to insha Allah shi ne abokinsa, amma da ka samu kuɗi to ya daina kula ka. Wannan har yaransa da matansa haka suke a ƙauyen, kowa taka tsantsan yake da su. Washe gari bayan na gama gyara ko'ina ina gidan na karya, yau bai zo ba har yamma. Sai magariba ina ta kallon fim yinin ranar gaba ɗaya. Da magariba ya shigo bayan ya dawo daga masallaci, ina ganinsa na fashe da kuka, na ce Allah ni tafiya zan yi gida, na gaji da nan, ba na so ka ajiye ni a prison, ni gidanmu zan tafi, ina can cikin nishaɗi ka ajiye ni a nan, ni ba zan iya ba. Na nuna doguwar rigar da na sa mai tsada cikin kayan da ya siya min, ta yi min mugun kyau. Na ce kalli riga har ƙasa, gashi ni rigar ta dame ni, ba na so. Sai da na gama ina tsaye a gabansa ya ce wannan aikin da kike ikirarin kina fita, wai don me kike yi? Na ce kuɗi. Ya ce to biyan ki zan yi, ba kyauta na ce ki zauna ba. Ina goge hawayena na koma na zauna tare da turo baki gaba. Kuɗi ya zaro dala ɗari ɗari guda uku ya miƙa min. Ya ce gashi. Kallonsa ne na ce wata fa bai cika ba, ka ce kuma sai wata. Ya ce ai baki ne, ki ƙara haƙuri. Ya furta tare da zama. Miƙewa na yi da murna na kasa magana ma, na ce wannan kawai na roƙo ne akan na zauna, kuma idan wata yayi za ka bani albashi? Ya ce eh. Na ɗura ashar na ce la ilaha illallah. Na ce wai kai to me kake amfana da ni? Ba ka taɓa ko nono na, kawai ka ajiye ni ka dinga biya na kuɗi every time money ehe. Na yi wata mahaukaciyar dariya ina tafa hannaye na ce ba fa ka amfanuwa da ni. A zamanin nan na nuna kaina na ce ni kuma banza Rabi, wai ni ka ba wa Elizabeth? Na ce ye ho ho kai nawar, zan iya maka bauta, kai mutumin kirki ne, kawai gani ka bautar da ni, ka yi abin da ka ga dama da ni, ko wuta ka faɗa zan iya bin ka, ni ma na wulla ciki. A'a ikon Allah. Kallo na yake yana ta dariya yanda na haukace a kan kuɗi. Gabansa na durƙusa na ce Alhaji, dama ɗazu ban gaishe ka ba, ina yini, ya iyali?
Ya kwashe da dariya da ban taɓa gani ya yi ta ba. Na ce, "Don Allah kunyarka nake ji, kana ta min kyauta ba ka taɓa ni, ba na jin daɗi. Wallahi sana'a nake, haba don Allah. Yanzu ko 'yan nono ba za ka taɓa ba?" Na ce, "Don Allah da girmansu, wallahi Allah ya bani akwai auki, shim suke." Ya ce, "Na gode." Miƙewa yayi, na ce, "Shi kenan, Allah ya sa dai matarka tana baka nata." A ransa ya ce ko ta bani ma 'yan ƙaramaye ne, ko sauraron su bana yi. A fili ya ce, "Ina samun halak ɗina." Na ce, "Ai kuwa ta kyauta, amma idan ta maka hauka kawai ka faɗa min na je na ci babban. Wai karuwai ma irinmu muke badawa, bare mace da mijinta, mene amfaninta idan ba a ragargaje ta ba? Shi ya sa fa na yi hips, ƙuguna ya buɗe. To yau da gobe ta ƙi wasa, ana ta iban harka." Ya ce, "Wai ke in tambaye ki." Na ce, "Ina jinka." Na nutsu sosai. Ya ce, "Ba kya jin kunyata?" Kai na ɗaga masa na ce, "Ba na ji, saboda me? Ta gudu, ai ni ba ni da kunya, na gantalar a titi. Ba na jin kunyar uban kowa, yau da gobe ta ƙi wasa." Numfashi ya ja ya ce, "To idan na zo ki dinga ƙoƙarin adana kalamanki na banza, ba na so ki daina yi a gabana, ba na so tunda kin ce duk abin da na ce ki zaki, ba na son kalaman banza." Na ce, "To zan yi insha Allah, na daina." Beta ya furta. Na ce, "To mu koma karatu mana." Ya ce, "Me kika sani a addini? Da kina da ilimin addini ai da ba za ki abin da kike ba. Saboda a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu ummati yadkhulu jannata." Kafin ya rufe baki na karɓe hadisin na ci gaba da karanta masa ina fassarawa. Na ce, "Wato ka gane, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan al'ummata za su shiga aljanna. Sai ya ce illa man aba, sai dai wanda ya ƙi. Kaga irin mu kenan, mun ƙi mu tunda muna karuwanci. To Allah ya shirye mu." Sai sahabbai suka ce, ƙalu ya Rasulillahi, suka ce, "Ya ma'aikin Allah, wayam aba, waye zai ƙi?" Sai ya ba su amsa, wa man asani, wanda ya saba mini, faqat aba, haƙiƙa ya ƙi. Allah ya shirye mu na furta. Ya ce, "Amin." Na ce, "Na kusa fa sauka nan da ka ganni da ilimina, ko a karatun Ƙur'ani ba za ka ƙure ni ba. Sannan ina da littattafai da dama a kaina saboda ina zuwa Islamiyya a ƙauye kuma na dage a lokacin. Wato kin sani kike takewa." Na ce, "Mu bar zancen. Kaga ina so na sanar wa ƙawata Sirala ta san ina nan, kar ta zo hankalinta ya tashi ba ta ganni ba har kwana 2." Ya ce, "Ki kira ta a waya mana, ga wayar ki nan." Wayata na janyo na kira Selalan, tana ɗagawa ta ce, "Ina ta kiran ki wayarki a kashe. Ina kika shiga? Duk mun damu, su waye sai gwada wayarki ake ba ta shiga." Na ce, "Sorry, dama kiran ne na faɗa miki ina gidan saurayin nan nawa da ya bani daloli. To shine ya ce na zauna a gidan zai biya ni na ɗan taya shi kwana na wani lokaci. Shine na ce bari na faɗa miki, ki faɗa wa mutanenmu kafin na dawo." Saralan ta yi dariya ta ce, "Ki ce kin zama 'yar hannu." Na ce, "E." Kawai muka ɗan yi surutunmu na 'yan duniya sannan na kashe wayar. Na ce, "Ko wata rana ba za ka yi sex da ni ba?" Ganin na dame shi sai ya ce, "Sai wata rana kawai, sanda na ga dama zan iya yi, kwantar da hankalinki. Ko yaushe zan iya." Ya tashi zai fita, na ce, "Ina za ka ce? Daga shigowa za ka fita? Ni ba za ka bani lokaci na ba? Wallahi Allah zan gudu daga gidan nan na koma inda na fito." Ƙaramin tsaki ya ja ya dawo ya zauna. Na kamo mana Nigerian film, muna kaiwa suna saka sabo, muka ci gaba da kalla tare muna shirshi a kai. Cikin raina ko tunani nake, ya ce koyaushe zai iya sex da ni, gashi ni ba taɓa yi na yi ba. Na dai saba da maza arna da 'yan daudu, za mu rungumi juna babu batun mace ko namiji, har zama muke a cinyar namiji kamar mace 'yar uwarka. A raina na ce idan ya zo koyaushe ban yi gyaran jiki ba, ya zo ya ji ni ba daɗi, ai dole na kira Sera ya zama idan ba ni ya kusanta ba, ba zai ji daɗi ba, tunda dai na sa ran zan fara a shawo. Idan ma zai na biya na koyaushe ai ba matsala, sai na dinga yi da shi kawai mutum ɗaya. Ina ta saƙe-saƙe a raina har ya fara jin bacci. A nan ya yi sallah ya miƙe ya ce, "Matata tana jira na." Na ce, "To good night." Rako shi na yi har mota, security suna nan suna gadi na. Da kaina na buɗe masa motar ya shige mota, na rufe masa gilas ya sauke ya ce, "Sai gobe." Na ce, "Allah ya kai ka lafiya, ka kula da tuƙi." Na juya ina cewa, "Ban da ganganci, matarka za ka yi wa asara, ni ba ruwana." Murmushi ya yi kawai ya murza kan motarsa ya bar gidan.
Ina komawa na kira Caroline na fayyace mata komai da ke ba ma ɓoye wa juna sirri. Sera ta ce, to ai kuwa zai iya zuwa bakatatan ya neme ki. Kuma kin ga dai yadda muke kashewa gwamnatinmu kuɗi. Kin ga yadda muke shan gyara, uban kowa ya ɗanɗana ka, bai iya barinka sai ya dawo. Kina da kuɗi ki kawo a fara kashe 200,000 haka a tsima ki. Karuwai ba sa wasa da gyaran kai, kusan kuɗinmu a gyaran jiki ke tafiya. Da haka muke samun riba, jari muke zubawa, ki kawo kuɗi a zubawa jikinki jari. In kana da kyau ka ƙara da wanka. Kar ki kalli kina da kyau, wai ki ce ba za ki ƙara da wanka ba. Na ce ai shi ne na gani, ni ma gobe zan roƙe shi ya bar ni na zo sai mu je. Sera ta kwashe da dariya, na ji dariyar su Wise ma a wayar, ha ha. Sera ta ce kin gan mu dukkanmu yau muna gida. Shira ake yi suna jinki, mun ce kin ɗauko wa kanki masifa. Star ce ta ƙwace wayar ta ce ‘yar wanke-wanken karuwa, haka kika jefa kanki a masifa? Sai ka ce mijinki zai wani hana ki fita, ba ki da ‘yanci ma wato sai ma ya baki izini za ki fito. Mene amfanin barikin da kika shigo daga farawa shi kenan sai ki tsaya kina bin maganar ƙaton banza. Na ce kin gasta ba ƙaton banza ba ne, kar ki sake zagar min saurayi, harkar ki daban tawa daban, ki yi naki na yi tawa. Abin da na ga dama shi zan yi, ko ke kike ɗaukan nauyina, ehe. He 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 suka furta gaba ɗayansu, lallai namijin bariki zaki biyowa zai kai ki ya baro. Na ce e na ji, ke Sera sai na zo, ta ce to, suna ta min dariya ina jin su. Laifin daɗi ƙarewa, zan tsahirta a nan, sai ku tara a shirinmu na gobe, insha Allahu zan ci gaba. Kar dai ku manta, ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya.